Amurka ta ƙaƙaba takunkumi kan manyan kamfanonin man fetur na Rasha, Rosneft da kuma Lukoil. Donald Trump ya ce wannan mataki ne na tattalin arziki don tilasta Putin ya dawo kan teburin sulhu. Amma Rasha ta ce hakan zai lalata ƙoƙarin samun zaman lafiya yayin da farashin mai ke tashi a kasuwannin duniya. A wani labarin kuma za ku ji cewa China na ƙoƙarin rage tasirin dalar Amurka ta hanyar faɗaɗa amfani da kuɗin ƙasar ta yuan. Beijing ta ƙulla yarjejeniyar musayar kuɗi da Japan da kuma Koriya ta Kudu, sannan ta ba wa ƙasashen rance da kuɗin yuan, matakin da ke ƙara ƙarfafa darajar kuɗin China a kasuwannin duniya. A nahiyar Afirka kuma za ku ji cewa Najeriya ta ce harajin da Trump ya ƙaƙaba mata bai shafi tattalin arzikinta sosai ba. Ministan harkokin wajen ƙasar Yusuf Tuggar ya ce Najeriya tana da kasuwa mai faɗi da kuma abokan kasuwanci da dama kamar su China, Brazil da India, don haka bata dogara da Amurka kaɗai ba. To bari mu fara da labarin ƙaƙaba takunkumi kan kamfanonin man Rasha. Donald Trump ya gwada komai domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ya taɓa yi wa Ukraine barazana, ya taɓa dakatar da ba su tallafin makamai, ya kuma taɓa ganawa da Vladimir Putin, amma duka waɗannan ba su haifar da ɗa mai ido ba. A saboda haka ne yanzu Trump ya koma yin amfani da matakan da Amurka ta fi ganewa da su, wato amfani da makamin tattalin arziki na takunkumi. Gwamnatin Amurka ta ƙagaba takunkumi kan manyan kamfanonin man fetur ɗin Rasha guda biyu, wato Rosneft da kuma Lukoil. Waɗannan kamfanoni manya ne ƙwarai da gaske, suna da darajar biliyoyin daloli kuma su ne ginshiƙin masana'antun man fetur na Rasha. Shugaba Trump ya nuna jarumta wajen ɗaukar wannan mataki domin ko hatta tsohon shugaban Amurka Joe Biden, wanda ya kasance mai goyon bayan Kyiv sosai da sosai, bai taɓa ƙaƙaba wa Rasha takunkumi ba. Abin tambayar a nan shine, to me yasa Trump ya yi hakan? A cewarsa hakan zai tursasa wa Putin ya hau kan teburin sulhu.
That they'll certainly have an impact.
Na yi imani da cewa wannan hukunci zai yi tasiri.
They're massive sanctions and sanctions on oil.
Takunkumi ne mai tsanani sosai.
The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
Takunkumi ne na man fetur. Su ne kamfanoni biyu mafi girma a duniya waɗanda Rasha ke da su.
Do a lot of oil. And hopefully it'll push,
Ina fatan hakan zai sa Putin ya zama mai fahimta, kuma Zelensky ma haka. Domin kamar yadda masu iya magana ke cewa, dokuna biyu ake buƙata wajen tseren sukuwa, za mu gani.
hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too. You know, it takes two to tango, as I say, and we're going to find out.
Kamfanin Rosneft na samar da rabin man fetur ɗin Rasha wanda ake amfani da shi a gida da kuma waɗanda ake fitarwa. Takunkumin ba zai shafi wanda ake amfani da shi a gida sosai ba, amma zai iya taɓa wanda ake fita da shi zuwa ƙasashen waje. Rasha na fitar da kusan gangar mai biliyan 4 a kowace rana. Rosneft da Lukoil suke ɗaukar nauyin fitar da rabin wannan adadi. Wannan na nufin Trump yana da aniyar taɓa kashi 50 cikin 100 na fitar da man fetur ɗin Rasha. Abin tambayar a nan shine, to ta yaya zai yi hakan? Amsar ita ce ta hanyoyi guda biyu. Na farko ita ce ƙaƙaba takunkumin mai kai tsaye. Duk dukiyar Rosneft da Lukoil da ke Amurka za a kame ta. Babu wani ɗan Amurka ko kamfanin Amurka da zai iya yin hulɗa da su. Idan suka yi, za a gurfanar da su. Na biyu kuma shine takunkumi kan ƙasashen waje da ake kira da secondary sanctions a turanci. Alal misali, idan banki ko kamfanin inshora daga Najeriya, India, China ko kuma Brazil ya taimaka wajen biyan kuɗin man Rasha, to waɗannan ƙasashe ma za su iya fuskantar takunkumi daga Amurka. Wataƙila wani ka iya cewa, to ai Amurka ta riga ta sanya takunkumi fiye da 7,000 kan Rasha, to menene bambancin wannan takunkumi? Amsar a nan ita ce wannan na daban ne. Domin kuwa akwai bambance-bambance guda biyu. Na farko, wannan shine takunkumi na farko a ƙarƙashin mulkin Donald Trump. Duka sauran takunkuman sun kasance ne a lokacin mulkin Biden. Na biyu kuma, wannan mataki sabo ne da ba taɓa gwada shi a kan Rasha ba. Ƙasashen yammacin duniya ba su taɓa sanya takunkumi kai tsaye kan man fetur ɗin Rasha ba, saboda sakamakon wannan takunkumi a fili yake, wato farashin mai zai tashi. Kuma hakan ne yanzu haka ke faruwa a kasuwannin duniya. Farashin mai ya tashi da fiye da kashi 5% a yau. Wato waɗannan takunkumai sun fi tsanani sosai akan na baya. Kamar yadda ake tsammani, Rasha ta saki wani martani tana kiran shi da abin da zai lalata ƙoƙarin kawo sulhu.
Рассматриваем данный шаг как
Muna ganin wannan mataki abu ne da bai da amfani kwata-kwata, yana tura mummunan saƙo game da ƙoƙarin cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Idan gwamnatin Trump ta ɗauki hanyar tsohon shugaban ƙasa Biden, wanda ya yi ƙoƙarin tilastawa Rasha ta bar muradanta ta hanyar ƙaƙaba takunkumi, to sakamakon wannan yunƙuri zai kasance iri ɗaya ne, babu canji.
Править.
A gefe guda kuma, ƙasar Ukraine na murnar ƙwarai da gaske. Shugaba Zelensky ya yaba da wannan mataki, yana kuma roƙon sauran ƙasashe da su bi sahu.
Takunkumi ne mai muhimmanci, wannan saƙo ne ga sauran ƙasashe da su daina shiga cikin takunkumin, ba wai man fetur kaɗai ba, har ma da ɓoyayyun jiragen ruwan Rasha, har sai Putin ya dakatar da wannan yaƙi. Haka ma Tarayyar Turai wato EU ta fitar da nata jadawalin takunkuman a jiya, waɗanda ta lafta kan makamashi, bankuna da kuma kuɗaɗen kirifto. Sai dai bambancin a nan shine Tarayyar Turai ta ƙaƙaba takunkumin ne kan Rosneft kawai, wanda gwamnati ke iko da shi, amma bata taɓa kamfanin Lukoil ba, wanda kamfani ne mai zaman kansa. To idan muka ɗan waiwaya baya muka duba sabuwar dabarar ƙasashen yammacin duniya kan Rasha, za mu ga duka wannan abin kan abu ɗaya ne, wato makamashi. Yanzu ƙasashen yammacin duniya na amfani da makamashi don matsawa Rasha lamba. A fagen yaƙi kuma ana kai har-hare kan tashoshin man Rasha, aƙalla kashi 20 cikin 100 na masana'antun man Rasha sun lalace. A bayan fagen yaƙi kuma ana ƙaƙaba takunkumai ga kamfanonin makamashi na Rasha. Manufar a nan kuwa duka ɗaya ce, wato a katse hanyoyin samun kuɗin shiga na Rasha. Trump yana fatan wannan zai tilasta Putin ya dawo kan teburin sulhu. An shirya ganawarsu a Budapest, har ma ya sanar a shafinsa, amma daga baya soke ganawar.
The meeting with President Putin, it didn't feel right to me.
Na so ganawa da Putin, bai yi min daidai ba, na ga ba za mu kai inda muke son zuwa ba, za mu gana nan gaba, amma ba yanzu ba.
It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the future.
Wato wannan duk wata dabara ce ta matsin lamba ga Rasha, wato amfani da man fetur domin tilastawa Putin ya dawo kan teburin sulhu. Abin tambayar a nan shine, shin hakan zai yi aiki kuwa? To Putin ma dai ya koma kan makamin da ya fi so, wato barazana da makamin nukiliya. A ranar Laraba da ta gabata, Rasha ta gudanar da atisayen soji na nukiliya, ta gwada makamin ballistic mai cin dogon zango, sannan jiragen yaƙi masu ɗauke da makamin nukiliya sun harba makamai masu linzami. Rasha bata girgiza ba, kuma Putin na son ci gaba da samun nasara a fagen daga, yayin da Trump ke son a dakatar da yaƙin gaba ɗaya. Amma Putin na ganin hakan zai amfanar da Ukraine, domin a yanzu haka Ukraine na karɓar sabbin makamai daga ƙasashen Turai. A iya jiya, Sweden ta amince ta baiwa Kyiv jiragen yaƙi guda 100. Don haka Zelensky zai so a dakatar da yaƙin yanzu domin samun lokaci ya sake ƙarfafa ƙarfin sojin Ukraine. Wani abu da Putin ba zai so ba. Duniya ta riga ta fara biyan farashin wannan rikici. Idan wannan sabon yaƙin man fetur ya ci gaba, to farashin da duniya za ta biya zai fi tsanani sosai. A wani labarin kuma za ku ji cewa takunkuman da Donald Trump ya sanya sun haifar da gagarumar matsalar tattalin arzikin duniya. Suna tunatar da cewa fa tsarin kuɗin da Amurka ke riƙe da shi na cike da rashin tabbas. A tsakiyar wannan tsarin akwai dalar Amurka, ita ce kuɗin da ake amfani da ita wajen kasuwanci a duniya. Mafi yawan ƙasashe suna dogaro ne da dala, amma yanzu China na son ta canza wannan tarihi. Beijing a yanzu ta fara motsawa domin kuwa ta ɗaga darajar kuɗinta yuan zuwa matakin duniya, kuma domin cimma hakan ta fara aiki ne ta hanyar amfani da matakai biyu. Mataki na farko shine musayyar kuɗi, wato currency swaps. China na tattaunawa da Japan da Koriya ta Kudu, tana neman yin yarjejeniyar musayar kuɗi da su. Ma'anar wannan yarjejeniya ita ce a riƙa amfani da kuɗin yuan wajen kasuwanci a yankin Asiya a maimakon dogaro da dala. Abin tambayar a nan shine, menene wannan musayar kuɗi wato currency swap? Currency swap wata yarjejeniya ce da bankuna inda kowace ƙasa ke musayar kuɗinta da ɗaya ƙasar, wato abokiyar cinikayya. Wannan yana taimakawa ƙasashe wajen yin aro cikin kuɗinsu ba tare da amfani da dala ba. China ta taɓa yin irin wannan yarjejeniya da ƙasashe da dama, sai dai amma Japan da Koriya ta Kudu sun bambanta. Domin kuwa waɗannan ƙasashe abokan Amurka ne na kud da kud a duka ɓangarorin tsaro da na kasuwanci. Sai dai kuma sun taɓa fuskantar harajin Amurka, wanda ya sa Beijing ta ga wata dama a nan. Wato ta kusanci abokan Amurka domin ƙarfafa dangantakar tattalin arziki da waɗannan ƙasashe. China na tallata yuan a matsayin wani kuɗi mai daraja wanda baya cikin tsarin siyasar Amurka. A gefe guda kuma yaƙin kasuwanci da Trump ke yi ya raunana dala, ya sa darajar ta ragu. Wannan ne ya baiwa China damar cewa ga dama ta samu. Kawai mu faɗa cinikin kasuwar duniya da yuan. Wannan shine mataki na farko a shirin Beijing, wato amfani da musayar kuɗi. Mataki na biyu kuwa shine bashi da aro. China na bawa ƙasashe rancen kuɗi da yuan a maimakon dala, tana kuma sake fasalin tsaffin basussukan da aka karɓa da dala zuwa yuan.
Fa'idar hakan kuwa ita ce riba ɓagas, wato sauƙi wajen biya. Yuan na da ƙaramin kashi na kuɗin ruwa da ake sa masa, don haka aron kuɗi cikin yuan na nufin ƙarancin kuɗin ruwa wajen biyan bashi da kuma ƙaramin nauyi. Wasu ƙasashen sun riga sun karɓi wannan tayi. Ƙasar Ethiopia, wato Habasha, ta mayar da bashinta na dala biliyan 5.3 zuwa yuan. Haka ma ƙasar Kenya ta mayar da bashinta na gina layin dogo daga dala zuwa yuan, kuma hakan ya rage musu wajen dala miliyan 215. Hakanan wasu ƙasashen sun fara aro kai tsaye da yuan, kamar Hungary da Kazakhstan, waɗanda suka fi fitar da takardun bashi da kuɗin China. Sri Lanka ma ta karɓi rance da yuan har na dala miliyan 500 domin yin aikin hanya. Jimillar basussukan da aka bayar cikin yuan a bana sun kai miliyan 68 na yuan, wato kusan dala biliyan 9.5. Wannan adadi ya ninka na bara. Kowace yarjejeniya irin wannan na nufin ƙarin daraja ga kuɗin ƙasar China, wato yuan, da rage dogaro da dalar Amurka. Yanzu haka yuan na da kashi 8.5 cikin 100 na dukkan cinikayyar kasuwanci ta duniya, kuma ya zama kuɗi na biyar da aka fi yawan yin amfani da shi a duniya, yana biye wa fam na Ingila wanda yake da kashi 10 cikin 100. Wato dai a taƙaice China na ƙara kusantowa, amma har yanzu dala ce sarki. Mafi akasari dala ce ke tafiyar da cinikayyar kasuwancin duniya, don haka har yanzu yuan ba barazana ba ne kai tsaye tukunna, amma yana ƙara ƙarfi kuma China ta shirya buga wasa na tsawon lokaci. A watan Yuni, gwamnan babban bankin ƙasar China ya bayyana a fili cewa duniya na tafiya zuwa tsarin kuɗaɗe masu yawa. Duniya ta dogara da dala fiye da kima. Yanzu lokaci ya yi da wasu kuɗaɗen masu ƙarfi za su zamo daidai da dala. Wannan kuwa ba labari ne mai daɗi ba ga Donald Trump. Ɗaya daga cikin manyan alƙawuransa shine kare darajar dala. Sai dai yanzu sabbin matakan da China ke ɗauka suna matsa masa lamba. Saƙon da Beijing ke aikawa kuwa a bayyane ke. Lokacin dala ya shuɗe, yanzu yuan ne ke tashi. Labarinmu na gaba ya fito ne daga Najeriya. Najeriya ta bayyana cewa bata damu da takunkumin harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba mata ba. A watan Agustan da ya gabata ne dai gwamnatin Trump ta lafta harajin kashi 15 cikin 100 kan kayayyakin Najeriya. Sai dai man fetur da iskar gas sun keɓanta daga wannan haraji. Yanzu kusan watanni 3 kenan da fara aikin wannan haraji, amma Najeriya ta ce bata ji wani raɗaɗinsa sosai ba kamar yadda wasu ƙasashen suka ji. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa da manema labarai, ga kuma abin da yake cewa.
Nigeria, the tariffs imposed by the US do not necessarily harm Nigeria to the extent that may others.
Harajin da Amurka ta lafta mana bai cutar da Najeriya sosai ba kamar yadda ya cutar da wasu ƙasashen. Dalili ko anan shine mun kasance ƙasa mai girma, muna da mutane miliyan 230, kuma muna da kasuwa a gida mai faɗi.
One, because we are a very large country, like you said in your introduction, country 230 million people, so we have a huge internal market.
Ya ce Najeriya ba ta taɓa dogara kacokan ga Amurka wajen kasuwanci ba, domin tana da abokan kasuwanci da dama a Asiya da kudancin Amurka kamar su China, Brazil da kuma India.
Trade with the US, we trade with China, we trade with Brazil, we trade with India, and our focus is not necessarily on one axis or the other, or especially in a multipolar world.
Muna kasuwanci da Amurka, amma muna da alaƙa da ƙasar China, Brazil da kuma India. Ba mu da buƙatar kama hanya guda ɗaya jal a wannan duniya da ta koma mai ɓangarori da dama. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce bata damu da manufofin masu tsauri na Donald Trump ba, amma wasu daga cikin ƙasashen Afirka sun amince da karɓar 'yan gudun hijira da aka kore su daga Amurka domin farantawa Donald Trump. Rahotanni sun ce Amurka ta cimma yarjejeniyar mayar da 'yan gudun hijira daga ƙasashe biyar na Afirka waɗanda suka haɗa da Eswatini, Sudan ta Kudu, Rwanda, Ghana da kuma Uganda. Sai dai Najeriya ta ƙi shiga cikin jerin waɗannan ƙasashe. Ministan harkokin wajen Najeriya ya bayyana hakan a fili.
That ship has sailed. We made our point, and
Wannan batu ya wuce, mun bayyana matsayarmu kuma yanzu wannan ba batun tattaunawa ba ne.
I believe it's been, it's no longer on the discussion table.
Ba mu ga dalilin da zai sa mu karɓi mutanen da aka kore su daga wata ƙasa ba. Muna da mutane miliyan 230, hakan ma ya isa.
We continue to enjoy a good
Ministan ya ce bai kamata ƙasashen Turai da na Amurka su riƙa kallon kasuwanci da Afirka a matsayin wani abin neman albarkatu ba. Ya ce maimakon hakan ya kamata su gina dangantakar girmamawa da haɗin kai domin ci gaban Afirka. Wannan jawabi ya zo ne bayan da shugaba Tinubu ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar na samun ci gaba bayan sake fasalin haraji da cire tallafin man fetur. Sai dai waɗannan matakai sun haddasa matsin rayuwa ga talaka a ƙasar. Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan jama'a a Afirka kuma babbar mai fitar da ɗanyen man fetur, amma tana fama da rashin wutar lantarki. A birane da dama ana fuskantar katsewar wutar na sa'o'i ko kuma ma kwanaki. Rahotannin Bankin Duniya ya nuna cewa mutane 4 cikin kaso 10 na 'yan Najeriya ba su da wutar lantarki gaba ɗaya.
Shekaru da dama gwamnati na ta yin alƙawuran inganta wutar lantarki, amma har yanzu ba a samu canji mai gamsarwa ba. 'Yan kasuwa masu zuba hannun jari suna ganin wannan matsala ce babba wajen kasuwanci da Najeriya. Masana da dama na ganin cewa Najeriya ta tsira ne daga jin zafin waɗannan takunkumai saboda ta dogara ne da tarihi a harkar mai, kuma kasancewarta cikin ƙungiyar OPEC ya ba ta ƙarfi sosai a kasuwar mai ta duniya. Kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.